Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Bidiyon mu ne insha Allah zan nuna muku yadda za ku gyara matsalar no install application insha Allah. Kafin in nuna muku, ina so akwai wata jar kalma da aka rubuta subscribe, ku je sai ku danna mana ita. Da farko za ka ga mutum yana buƙatar ya yi install ɗin application a wayar shi, to amma application ɗin ya ƙi hawa a saman wayar shi, da ya je yin install sai ya gwada mai matsala. To yau insha Allah za mu gyara wannan matsalar. Bari in je in nuna muku domin ku gane yadda ake yin haka. Idan an turo ma application ɗin ne a saman Xender ɗinka ko Share da dai sauransu. To ni yanzu ina da application ɗin a saman telefon ita da ya ƙi yin install. Bari in je in nuna muku wannan application ɗin. To bari gashi nan, bari yanzu in ce yin install ɗin shi ga wayata ku gani. Kun gani? Za a ga sartu da dama jama'a suna son su yi install ɗin application a wayarsu, to amma sai ya ƙi yin install a wayarsu. Mutum babu yadda za sai dai ya haƙura da application ɗin ko muhimmanci. To yau insha Allah za mu gyara wannan matsala. Da farko za ka je ka buɗo parameter ɗinka ga yanzu mu ga namu nan wurin. Yanzu ga namu parameter ɗin, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai, za ka ga wannan zaɓin Google parameter, wannan kenan ne nan wurin. Sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai zai ɗan yi searching kaɗan, sai baka email ɗinka da zai sauransu duka, ba ruwan ko ina. Za ka zo na ƙasan da aka rubuta security, gashi nan wurin. Da aka rubuta security ɗin ga, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai, ƙarshen ƙasa idan ka lura zai ba Google Play Store, wannan kenan, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai zai ɗan searching, sai buɗe ma can a saman Play Store. Idan ya buɗe ma a saman Play Store, to ba ka da dai matsala da ko ina, sai ka zo sai ka dafa a kan nan wurin. Sai ka dafa a kan nan wurin. Idan ka dafa a kan nan wurin, yanzu za ka kashe wannan abubuwan guda biyu, za ka kashe wannan, za ka kashe wannan. To bari mu nuna muku. Sai ka dafa a kan, idan ka dafa a kan sai ka danna deactivate ɗin wannan. Wannan kenan. Sai ka dafa a kan shi. Idan ka dafa a kan shi, to sai ka fita. Bari in je yanzu in gwada install ɗin application ɗin da muka ce muyi downloading ɗin shi, muyi install ɗin shi. Yanzu wannan shine application ɗin. Bari mu gwada install mu gani. A yanzu ma bai install ba, saura abu guda ya rage. Za ka ƙara koma cikin settings ɗinka kamar yadda ana, sai ka shiga. Idan ka shiga za ka ga wannan zaɓin gashi nan. Wannan kenan inda aka rubuta application ɗin ga, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai, to za ka ja a hankali. Ka ja a hankali sai ka tarar inda ka ga Play Store ɗinka. Za ka ja a hankali. Za ka ja a hankali. Yanzu mu ga Play Store ɗinmu, ga namu. Gashi nan wurin Google Play Store. To sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai sai ka zo sai ka danna akan deactivate ɗin wannan, gashi nan kuna gani, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai nan wurin ma ƙasa nan wurin, sai ka zo sai ka danna akan deactivate ɗin wannan. Idan ka danna sai ka zo sai ka ce OK. Ga OK daidai nan wurin, idan kun lura sai ka ce OK. Ku ɗan jira zai sharshe shuwayya.
Yanzu idan kun lura nan wurin ɗin, kun ga ya koma active nan wurin. Nan wurin. Za kun ga ya koma active, da deactive yake. To sai mu je yanzu sai mu gwada install ɗin application ɗin da muka ɗauko. Bari mu je mu nuna muku. Yanzu ga application ɗin da ɗazu nake son in install ɗin shi amma ya ƙiya. To bari yanzu in gwada install ɗin shi zai yi ko ba zai yi ba. Sai ka danna akan install. Kun gani ya ɗan jima, ga dukkan alamu yanzu zai install, mu gani. To a ta haka duk application ɗin da yake install ga wayarka, daga zaran ka yi haka babu application ɗin da zai dinga baka wahala wajen yin install ɗin shi insha Allah. Kar ku manta da ku danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Daga zaran mun ɗora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku. Kun gani yanzu ya yi install a saman telefon ɗin. Bari mu je mu gani. Bari mu buɗe application ɗin mu gani. Kun gani? Yanzu gashi nan ya sauko a saman wayan application ɗin, gashi nan wurin. In ya nan wurin. To a ta haka duk application ɗin da yake install ga wayarka, daga zaran ka yi hakan ga babu application ɗin da zai ƙara baka wahala wajen yin.